Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karatun littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Demon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto maku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 16. Aminu Momi, ya dai, ko kai ne ka karya alƙawarin? Wallahi babu ruwana Momi. Samun ta nayi tana kuka, wai ke take son gani. Kin fita baki mata sallama ba. Sista Rabi'a ta ta rarrashin ta har ta gaji ta ɗauko ta kasa ta ɗauko ta muka taho, shi yasa na ɗauko ta muka tafi tare. Wai haka ne bebin Daddy? Da kai ta amsa alamar eh. Ok, to tun da kin ganni kuma meye na ci gaba da kukan? Bayana da cikina ne suke min ciwo, kuma da na sha tea na yi amai, ina ta jin shan fura ban gani ba. Kin tambayi Sista Rabi'a? Ni ban san ta ba, tana min masifa a kore ta. Dama ai ta zo duba ki ne, ba zama ta zo yi ba. Haushi take bani fa Momi. Oh ya Rabbi, shine za sa ki kuka don tana baki haushi? Shiru ta zuwa can ta sanja zancen ta ce, ni kam Momi na gaji da jin ciwon nan, Uncle Hamid ya cire min tunda shi likita ne. Ta ƙarasa maganar cikin kuka mai ƙarfi tana taɓa cikinta da ya soma tasowa. It's okay, ki daina kuka. Insha Allah ba da jimawa ba za ki warke. Insha Allah ba da jimawa ba za ki warke sarai har na kai ki school ki hadda Alkur'ani da karatun boko mai yawa. Na gode Momi. Allah duk na ƙosa na warken nan. Ai an kusa dota inda rai da rabo. To Uncle Hamid, kai ni gurin wasan ruwa in yi wankan agwagi irin wanda na ga suna yi a TV. A'a, gida zai maida ki, ai na hana yawo saboda jikinki, kuma shi ma na hana shi shiga ruwa. To Momi, ya siyo min ice cream ko yogurt in sha sannan mu tafi, ta furta cikin son yin kuka. Hamid, siyo mata duka har da fruit ka zo ku koma, kuma kada a sake kawo ta nan, ban son abin magana, ka ji ko? To Momi, zan kiyaye. Da kyau. Kafin Hamid ya dawo ta ishi Momi da surutu, ita dai ido take binta da shi. Tana mamakin girman da jikinta ya soma, don komai na jikinta ya soma kumburowa, musamman wanda a da suke shafe amma yanzu sun taso. Ikon Allah kenan. Yar shekara 13 da watanni ɗauke da cikin haihuwa. Ya Allah ka bata ikon cinye wannan jarabawar. Momi, ina Uncle Mahmud ya je ne? Ta katse Momi da tunanin da take yi. Ya yi tafiya, yaushe zai dawo? Ban sani ba. To ki kai ni wurinsa in gansa. Kina son ya doke ki ne? Na fasa zuwa wurin nasa tunda mugu ne. Kin sama wa kanki lafiya kam babu inda idan baki daina kiransa da mugu ba ya dawo zance ya same sa zai zane ki ne, ba ruwana. Allah na bari, na ji uwar surutu. Murmushi ta yi cikin mannewa a jikin Momi ta ce, Momi, wai meye baby nan da Uncle Hamid ke kan kira maman baby? Ya so ya soma kiran ki da sunan yau da nake kuka mana. Ya ce maman baby ki yi shiru ko baby ya yi miki dariya. Jariri ne yake nufi kamar yadda Daddy ke kiran ki. To ai ni babba ce ba jaririya ba ce. A wurin mu ke jaririya ce, baki ga ina miki wanka ba? Eh, ni jaririya ce ko tunda su ake yi wa wanka. Yauwa my daughter, akwai ganewa. Lafiya ta koma yi cikin jikin Momi cikin ƙasa da murya ta jefo wa Momi tambayar da ya bata mamaki. To waye baban bebin na tunda ni maman baby ce? Ta ambata cikin nutsuwa. Shiru Momi ta dan ta rasa amsar bata. Ɗaga kai Rumasa'u ta yi ta kalli Momi sai ta saki murmushi tare da furta, ikon Allah kenan.
Momi ta ambata riƙe da haɓa, ta maida dubanta kan wani kalanda mai ɗauke da hotunan lauyoyi maza da mata. Kallon wurin Momi ta sai ta saki murmushi. Tana mamakin riga abubuwa irin na Rumasa'u. Wato ta ji idan na kalle ta wani zubin sai na furta kamar ikon Allah ke, kalmar ikon Allah kenan. Shine ta riƙe a ƙwaƙwalwarta. Momi, zan zama irin wancan matar mai kyau, ta nuna wata matashiyar barista. Murmushi Momi ta ja, Allah ya cika miki burinki. Amin Momi. Uncle Hamid. Yau kuma sabon suna aka bani kenan. I, saboda yana jin maganar ki fiye da Uncle Mahmud. Wai ko dai Mahmud ɗin nan ya tafi da kurwanki ne? Yau kika ishe ni da ambatar sunansa. Meye kurwa, Momi? Bakinki ne. Bakina kuma Momi? Ta shafa bakin ta kama tsotson gefensa. Ta yi ƙasa da murya kamar mara gaskiya ta ce, Momi to wai koma can ki zauna, ban son yawan surutun nan naki. Mai kama da wacce ta ci naman aku. To na yi shiru, amma da na so in ce ne, wai me yasa na daina ganin baba mai gadi? Korarsa na yi. Shi ma bai da kirki irin Uncle Mahmud ko? Eh, haka fa na yi tunani sadda na daina ganin sa, saboda ina jin sa ranar yana cewa mai tallan nono wata shiga ɗakinsa zai bata kuɗi. Har da zan leƙa na ga meye kuɗin, sai kuma na ji tsoro ban leƙa ba, na dawo falo. Shine ranar da na je har kika doke ni. To ai tambayar sa na yi meye hakan, shine ya soma taɓa. Oh ni Aminatu, ashe mun jima zaune da fasiki. Momi ta katse Rumasa'u cikin ambatar haka. Meye fasiki kuma Momi? Mai aikata saɓon Allah wanda ya ɗauki aikata zina tamkar shan ruwa. Zina meye shi? Shi ma saɓon Allah ne. Mai saɓon Allah ɗan cikin lazza ne, ita ce wuta mai raɗaɗin, inji malam. Ɗan cikin lazza ne, ita ce wuta mai raɗaɗi, inji malam. I, malam ya faɗa gaskiya, amma dai ba kyau ce ma bawa ɗan wuta kai tsaye domin Allah Gafurur Rahim ne. To na bari, yauwa hakan nake so da ke, in an yi maki gyara ki amsa ban da jayayya. To momin mu. Girgiza kai momin ta yi kafin Rumasa'u ta koma magana, ta yi hanzarin ɗora hannunta kan lips nata. Ba don ta so ba ta tsuke bakin, sai lamarin ya ba Momi dariya, ta juya fuska gefe tana yi a hankali ba tare da ta bari Rumasa'u ta ganta ba. Shigowar Hamid ya sa ta yi hanzarin cewa, yauwa Hamid, don Allah ɗauke ta ku tafi. Ko bakina ya huta da amsa tambayoyin wannan 'yar jaridar. Wai to Momi kin gaji da ganina ne? Na isa na ambata wannan kalmar ga ɗiyata? Kawai ina son ki koma gida ki huta ne. Ni kan tare zan koma da ke. Akwai inda za ni in na tashi. Ki bi Hamid ku koma kawai. A'a, ni zan raka ki inda za ki. Daughter. Na'am my love. Idanu ta tsira mata tana haska munafukan gidansu Umma, wanda tabbas kallo ɗaya za su yi ma Rumasa'u su gano tana ɗauke da ciki. Lamarin da Momi ba ta fatar su sani. Inda ma ta ji daɗi ba zuwa gidanta suke yi ba, su da ɗiyoyinsu, da tuni labari ya bi duniya. Momi, Uncle Hamid ne na ji na cewa haka ɗazun da yake yin waya da matarsa. Idanu Hamid ya zare ta ƙalƙale da dariya ya haɗa rai. Take ta ɗauke dariya ta lafe jikin Momi tana kallon sa da manyan idanuwanta. Daughter, bisa gida. Gani nan zuwa, yanzu ina son biyawa asibiti ne a yi min allura. In kuma kina son a yi har da ke ne sai mu tafi. Ban so, sai kin dawo, ta yi maganar cikin ficewa daga ofis ɗin. Tana ficewa Momi ta yi wa Hamid alama da ido ya bi ta. Ya ɗauki kayan da ya siyo mata tare da yi wa Momi sallama ya fice. Rumaisa'u kenan, rigima ba. Momi ta furta hakan bayan sun fice. Waya ta ɗauko ta tura wa Hamid gajeren saƙo. Ta muskuta cikin cije lips ta sunkuya ta ci gaba da duba takardun da suke buƙatar saka hannunta. Uncle Hamid, wai ita matarka ba ta da suna ne sai My Love? Ta ambata yayin da suka hau saman titi. Banza da ita sai ta ɗora hannunta saman nasa wanda ke murza sitiyari da shi. Kina son bulala ko? A'a Uncle. To in haka ne ki yi min shiru ko kuma na tsaya in zane ki. Kai Uncle, daga tambaya sai duka. Kallonta ne ya yi na 'yan sakwanni.
Ya girgiza kai tare da mai da hankali kan titi. Allah dai ya sa matar nan taka tana da kyau. Ina bolan mummuna yake kika kai ni? Kai, wallahi ban sani ba ni ma, tayi maganar cikin watsa hannaye. To ki min shiru tunda baki sani ba. Ban sake magana tunda baka so. Ta kama bakinta gam. Yarda ya so bashi dariya amma sai ya fuske. Haka suka ci gaba da tafiya kamar tamkar kurame. Ko ka kunna min waƙa ko karatun Alkur'ani, ta furta cikin haɗa rai kamar wata babba. Bai kula ta ba, haushin haka yasa ta koma cewa, kowa na gidanmu na da kyau kuma fari ne, kai ne baƙi, amma dai ka fi baba mai gadi fari. Shi kuma baba ya fi ki ba farin. Eh, har da kyau. Ware idanu ta yi sai kawai ta fashe da kuka. Hawaye bibbiyu, yana kallon ta bai mata magana ba. Ta ci kukanta mai isarta ta yi shiru, sai murza idanu take yi. To ki bar murza su mana, kada su yi miki ciwo. Ba ruwana da kai, da na yi maki me? Ka ƙi rarrashi na irin yadda Mommy ke min in ina kuka. Au, dama kukan jin daɗi kike yi don a rarrashe ki. Tura baki ta yi tare da mai da kai gefe. Kin ga Rumasa'u, ki daina kuka. Ba zan sake ba. Haka kuma ba shi da kyau, shi ma yawan surutu baya da kyau don yana sanya mutum ya zamo maƙaryaci, kuma kin ga mai ƙarya ɗan wuta ne. Wallahi zan rage surutu don bana son shiga wuta. Da kyau ɗiyar Mommy, ki kame bakinki ban da magana marar ma'ana. To, daga haka bata sake magana ba har suka shiga layinsu. A gefen hanya ta hango mai tallan carrot, ta taɓa kafaɗarsa, ya kalle ta. Uncle, zan ci wancan ɗin. Baki san sunansa ba? Da kai ta amsa masa. Carrot ne sunansa. Carrot, ta maimaita. Ya gyara fakin ya kira mai carrot ya miƙa masa 500. Zuba ciki. To yallaɓai. Yana miƙowa ta zabura harara Hamid ya sauke mata ta kwaɓe fuska. Kina yi min kuka sai na ba ma kare bakin ya cinye. Kai ma mugu ne irin Uncle Mahmud, shi ma haka ya ce min zai kama baki na ya ba wa kare. Idan kina kiran mutane da mugaye Mommy za ta ɓata da ke, haka Daddy shi ma zai yi fushi da ke. Ni da Mahmud mu daina kula ki tunda baki da kunya. Ai zan bari, kuma Malam Hassan ya ce ina da kunya tunda bana iya kallon idanuwansa. Ashe ma ba karatu kuke ba, kallon juna kike yi. To bari Mommy ta dawo zan bata labari. Kai uncle, kai komi ka ce Mommy za ta ji? I mana, tunda tana tufka ana yi mata warwara. Me kenan? Ni ban gane abin da kake nufi ba. Za ki gane in Mommy ta soma kwaɗa miki mawuka. Dan Allah Uncle Hamid, kada ka faɗa mata, bana son ta yi fushi da ni. Ni kina so na yi fushi da ke? A'a, bana so. To daga yau in kin ji ina waya kada ki sake ba ma kowa labari. To kuma idan sabon mai gadi ya kira ki kada ki je, ko ma waye ya nemi cire kawai ki yi masa ihu ki zo ki faɗa min, kada ki faɗa wa Mommy. Kin ga bata da lafiya, hankalinta zai tashi, ciwo ya rufe ta. To ba zan sake faɗa mata komai ba. Good. Ciwon me ke damunta? Ba a gano shi ba. Amma kullum kika yi sallah ki ce Allah ya ba wa Mommy na lafiya. Allah ya ji ƙan mama na ya bata aljanna maɗaukakiya. Waye mama na? Wata mace ce mai son ki sosai, Allah ya mata rasuwa kwanaki. Shiru ta kamar mai son tuna wani abu. Ya kalle ta ta gyaɗa kai. Zan riƙa yi mata addu'a ita da Mommy, har ma da Daddy zan ce shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Da kyau clear girl. Clever girl, I love you. Ni ma I love you, ta ambata cikin dariya. Kin san me kika ce min? No. Dariya ya sanya duk da shi ɗin ba ma'abocin yin sa ba ne. Uncle, ka fi kyau in kai dariya. Ni da kika gama cewa kowa ya fi ni kyau sannan ni baƙi ne. Wasa fa nake yi maka. Allah ka fi Uncle Mahmud kyau. Fari kawai zai nuna maka. Diyar Mommy an san kyau ashe. Kada kai ta yi cikin dariya ta ce, to meye I love you? Kin ce kina so na. Ido ta zago tana motsa kai. Ba kya son baƙin mutum ko? Ni fa uncle wasa nake maka. Allah kai fari ne kuma ni ina son ka da Mommy na har da Daddy. Uncle Mahmud ne kawai ban so. Dan shi mugu. Sai ta kama baki tana girgiza kai. Na bari, ban son shi kawai sabida yana zagi na da duka na, gashi bai jin magana, ya ta ɓata Mommy na rai tana yin fushi.
Duk zai bari, don haka shi ma ki so shi kamar yadda kike son mu. Zai daina duka na in na so shi? Ni ba zai sake dukan ki ba. To ina son sa. Masha Allah, ɗiyar Momi ta soma girma. Ai dama na girma haka na ji Momi na faɗa. Na faɗa ƙawarta Hajiya Hauwa. Mama Hauwa sunanta daga yau. To Mama Hauwa. Kafin su isa gida haka Hamid ya yi ta nuna mata abubuwan rayuwa, kuma sosai take fahimta. Suna isa ta zarce ɗakinta ta kwanta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta ba tare da ta ci carrot ɗin da ta sa aka siyo mata ba, ko ice cream da yogurt da dangin fruit ba wanda ta taɓa, sai dai Hamid ya zuba mata a firij. Wanka ya dawo falo ya zauna, ganin kamar yadda Momi ta tura masa saƙon da suke kan hanya. Aminatu, ya aiki da hidimar jama'a? Alhamdulillah Umma. Masha Allah. Umma, faten tsaki nake son sha wanda bai da haɗin komai. To bari Basira ta yi maki yanzu. Ta zo ne? Eh, jiya sai ga ta, wai sun sami hutu. Ok, ko dai ta zo jin Hamid ya dawo ba? Kan Aminatu, ita dai ta zo ziyara ne don sada zumunci. Allah ya ba da lada. Amma bana gayyatar ta zuwa gidana domin ban shirya rabon faɗa ba. Ta yi maganar cikin dariya. Ai kam tare za ku tafi, kin ga Hamidu ya huta gadin ɗiyarki. Wayyo Umma, ke ma haka kike cewa yana gadin Umma Sa'u? Dariya Umma ta yi ta fice don bawa Basira umarnin ta yi wa Momi faten gargajiya marar kayan alatu. Bayan ta yi sallar la'asar Basira ta kawo mata faten. Godiya nake ɗiyar Umma. Yauwa, tunda yanzu kin sami ɗiya ai dole ki bar ma Umma ni. Amsa naki nan nace. Ta watso mata dakuwar ta fice tana dariya. Ta soma shan faten kenan Alhaji Ahmad ya yo sallama. Murmushi ta saki tare da amsawa. Ya ƙarasa ɗauki spoon ya sanya yana cewa, wato in dai ke ce kika zo komai kike so Umma za ta yi miki, amma ni in na nema sai a ce ba kayan haɗi. Anya Hubbi ba kishi kake yi da ni ba kuwa? Ba wani kishi sai gaskiya, don kowa ya sani Umma bata ajiye ki nan kusa ba. Oh, dama so kake ta ajiye ni a bakin ƙofa kenan. Kunnen ta ya ja ta yi hanzarin kubcewa tana dariya. Sallamar Umma ya sa suka nutsu. Ahmadu, ashe har ka iso? Eh Umma, ina yini? Lafiya lau, ya gida, ya aiki? Alhamdulillah. To Allah ya jagora. Amin. Aminatu, gama shan faten muyi magana tun daga Ahmadu ya iso. To Umma, ta amsa cikin hararan Daddy ta gefen ido. Matsowa ya ganin Umma ta bar wurin. Kin gane diya ba? Allah ba zan gane ba tunda ka ɓata min tsari, don haka in mun je gida kowa ya zauna a wurinsa. Dariya ƙyalƙyale da shi ta surkuci plate ɗin fatenta ta shige bedroom ɗin Umma, inda ta samu Basira na kuka. Umma na mata faɗa. Zama gefen Basira ta yi ta cigaba da shan fatenta ba tare da ta nemi ba'asin kukan da take yi ba, saboda ta san rashin jin maganarta kusan kunnen doki ne suke da ita da Mahmud. Momi, wai kin ji Umma da Mama dole sai na fito da miji, ni kuma Hamid nake so, amma sun ce ba su yarda ba tunda ya nuna baya yi, kada a zo a yi zumunci ya ɓaci. Abin da suka ce shine daidai, domin mazan yanzu sun ce suna yin kama ya aka ƙare balle ba sa yi, don haka ki bi umarninsu, ki fidda ɗaya cikin samarinki, kuma ki duba wanda yake son ki, ba wai wanda son ki ya fi nashi ba. To ni Momi, ta yaya zan gane mai min so na gaskiya? Son da ya fi nawa? Ki duba wanda ya damu da ke, kina yi masa hanya-hanya amma ya nace, sam baya ganin kora da halin da kike masa. Shi dai burinsa ki amince da shi. In haka ne Abdulhadi ne ke min haka, ni kuma wallahi bana jin ƙaunarsa ko kaɗan. Ki nemi zaɓin Allah, zai fiddo miki da nagari a cikinsu. Na yi istihara, shi dai nake gani a barcina, yana nuna kulawa, kuma har yanzu bana jin son sa a ruhina. Alhamdulillah, to shi ake kira da zaɓin Allah ba zaɓin ki ba, don haka ki ce ya fito. Insha Allah ba za ki yi da kin sani ba. To shikenan Momi, zan bi shawararki, amma gaskiya bana son sa. Ki daina faɗan haka, kada Allah ya jarabce ki ta inda baki yi zata ba. Allah na tuba, haka ya kamace ki. Aminatu, in kin gama muna jiran ki a falo. Umma ta katse musu hirar. To.
To Umma, ga nan zuwa. Momi, wai maganar me za a yi? Taho mu je ki ji ma kunnen ki uwar son jin gulma. Allah huci zuciyar Momi Rumasa'u. Murmushi ne ya kubce mata ta fice cikin nishaɗi, don kuwa an ambaci sunan Rumasa'u. Umma na zaune saman kushin, su kuma suna zube a gabanta, duk sun sunkuyar da kai cike da ladabi. Aminatu, na'am Umma. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.